Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaza.
Mun yi magana kan masu kallo da saurare ba su manta ba, ziyara guda uku da Annabi Ibrahim ya yi zuwa garin Makka. Na farko lokacin da ya je yanka ɗan shi. Na biyu lokacin da ya je ya tarar da matan shi bayan matar Ismail kenan da rasuwar matan shi Hajara kenan shi Annabi Ibrahim. Sai na uku kuma inda ya tarar da ita ɗayan matar mutuniyar kirki.
Gaskiya ne.
To yanzu za mu ci gaba daga nan.
To alhamdulillah. Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa da ya na huɗu shine zuwan da ya yi ya je tare da Annabi Ismail alaihi salam yana zaune ƙarƙashin wata bishiya inda nan dai bishiya inda kai aka su kusa da Ka'aba inda aka gina Ka'aba.
ya ajiye su
Annabi Ibrahim Ismail yana gyara mashin shi ko kuma kibiyan shi ko menene abin da yake farauta, yana gyara su, yana wasa su, yana gyarawa. Annabi Ibrahim yana zuwa, Annabi Ismail ya hangi mahaifinsa bayan tsawon lokaci ba su haɗu ba. Sai kawai Annabi Ibrahim, kai ka san irin yadda haɗuwar zai kasance tsakanin mahaifi da ɗa.
Amma ba misalin.
Ba misalin za a iya kamantawa, aka ce dai sai yadda mahaifi yake wa ɗansa da kuma ɗa yake wa mahaifinsa an samu wannan tsawon lokaci, kaga suka runguma juna ko yana cikin girmama mahaifin shi, mahaifin kuma yana mai tausayi ga wannan ɗan shi, saboda tsananin ƙauna da Allah ya zuba tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ibrahim alayhi salam. Sun gama gaisawa sai ke cewa, ya Ismail, inna Allaha amarani bi amri. Allah fa ya bani wani umarni. Kaga zuwan haɗuwan da suka ƙara yi bayan lokacin da zai yanka shi, to haɗuwan da suka ƙara yi umarni.
Umarni ne.
Ya ce babana, eh, ai kawai yi abin da Ubangijinka ya umarce. Sai Annabi Ibrahim ya ce, za ka taimake ni wato inu? Ya ce ƙwarai kuwa zan taimaka maka akan wannan umarnin da Ubangijinka ya baka. To Malam Zaharaddeen, in ba za ka manta ba da masu saurare, ka tuna lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana ga Nana ya ce ɗan naki da mahaifin shi za su Za su gina wa Allah gida.
Hajara ya ce gina ɗakin Allah.
Sai Annabi Ibrahim ke cewa ɗan shi Ismail, Allah ya umarce ni da in gina mashi gida a wannan wuri, ya nuna inda Ka'aba. Ba tare da ɓata lokaci ba shi kenan kawai suka fara wannan ginin Ka'aba. Suka zana foundation ɗin, suka fara yin da ta sa foundation. Annabi Ibrahim yana ginawa, Annabi Ismail yana zuwa ya ɗebo duwatsu, kwaɓa ƙasa ya kawo mahaifin yana ginawa. Kamar yadda dai magina ke yi ko? Akwai mason akwai kuma Mai gida.
mai gini.
Annabi Ismail shine kamar matsayin birkila, shi kuma Annabi Ibrahim shine mai gini. To suka fara wannan ginin, suna ginawa, suna ginawa, har gini ya kai tsawon da hannun Annabi Ibrahim alaihi salam ba zai kai watan a can suka ba inda suka kai ba. Wannan shine sai Annabi Ismail ne ya ɗauko wani dutse sai ya kawo ya ba Annabi Ibrahim sai ya hau kai. Ya hau kai yana gini. Kamar yadda a yau za ka ga masu gini in gini ya yi tsawon da ba su yi wannan ba sai su hau kan ko wani abin da suke yi wanda suke hawa. Wannan shine abin da ya faru haka har suka gama gina wannan ɗakin Ka'aba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari game da wannan ginin da suka yi na Ka'aba a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, amma mafi girma an kan suratul Baqara. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ce ka tuna ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kai musulmi da kai mai sauraro da dukkan wanda yake son ji. Allah ya ce to ga labaran nan yadda aka yi ka fara gina wannan ɗakin Ka'aba. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ɗaga foundation na ɗakin Ka'aba, aka ɗaura shi akan foundation ɗin suna wannan ginin. Kaga umarnin na wane ne?
Na Allah ne.
Na Allah ne. Allah ne ya ce su wannan aiki. Kuma aikin wa suke yi? Allah. Don wa suke yi? Don Allah. Amma sai suka yi addu'a. Ka ji addu'an da suka yi. Rabbana taqabbal minna. Ya Ubangiji ka amsan mana wannan aiki.
Allah.
Allahu Akbar. Ashe kenan ba sharadi ba ne dan kai aiki Allah ya amsa.
In kana da hankali, duk sanda kai aikin da Allah ya sa ka, me za ka bi bayan aikin da shi?
Ka roƙe shi ya karɓa.
Roƙe shi ya karɓa. Shi yasa Malam Zaharuddin, kaga iyayenmu, magabatanmu sun fi mu hankali. Sai ga mutum ya yi sallah yana zaune a wajen, bayan ya yi sallah ya ta addu'a yana roƙon Allah ya amsa mashi wannan ibada.
Babu shakka.
Kamar yadda Allah ke cewa fa idza faragta fansab wa ila rabbika
Farghab.
Amma sai ga a yau musulmi sai ya sallah, yana sallah sai ga fit ya tashi. Babu azkar, babu du'a'ul ibada, babu kaza, duk addu'o'in da aka nemo da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tsaya yi ba. Yana ganin kamar shara'i ne in yayi ibada na.
Kawai Allah ya amsa dole dole.
Ga annabawan Allah. Ɗaya badaɗin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam. Ɗaya Annabi Ismail, annabi ne ko mursal ne. Annabawa ne mursalai dukansu guda biyu. Amma duka biyu suka ɗaga hannu suna Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna ko waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Suka yi addu'a, ka ji cikin addu'ar da suka yi, wannan addu'an nasu shine Allah ya amsa, sanadiyan addu'ansu Allah ya bamu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Gashi mun zo kan gaba. Ba za ka fassara addu'o'in nan ba sai a shiri na gaba idan Allah ya yarda. Masu kallo da saurare a yi haƙuri, mun riga da mun kai lokacin da ya kamata a ce mun tsaya. Saboda haka za mu tsaya a nan, sai mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.